Da kike so, la shakka wani abun zaki faɗa, wani dole sai ya kubce miki. Ki faɗa abin da ba kya so, wanda ya iya faɗo miki a rai shi zaki faɗa, wani ma ya kwanta miki, sai a yau da gobe za a fahimci juna. Shi yasa mace mai dabara kullum abin da ake so shine ya zamanto ta sanya lura a cikin mu'amalarta da mijinta. Ba wai sai abin da miji ya ɗaga baki ya ce ina so ba ne ba sannan yake zamantowa wannan abin za a yi mishi. Ba wai sai abin da miji ya ce ba na so ba ne ba sannan za a kiyaye. Wani lokaci a fuskar mutum zaka gane abin da yake so da wanda baya so, a yanayin yadda in kin yi wannan abin yanayinsa zai nuna, ko kalmomin da zai furta, ko kaza ko kaza. Sai mace ta zamanto mai lura domin ta gane me idan ta yi mijinta hankalin shi zai kwanta a kai, me in ta yi zuciyar shi ba za ta so ba. Wannan in kika riƙe shi kuma da sa'ilin da ya zamanto duk sanda kika gane wani abin da ake so din kike yi da abin da ba a so kika kauce, to za ki samu sauƙi na matsaloli a cikin zamantakewar ku. Abin da zaki ya sosa zuciya zai yi karanci a cikin zamantakewa, sai kiga an samu fahimtar juna. Abu na uku ko shawara ta uku shine rayuwar aure ba filin daga bace ba da za a ce kowa yana so sai ya kwaci haƙƙinsa 100%. Zai yi wahala ka samu da ta bugi ƙirji ta ce 100% duk abin da nake so ina samu a gidan aure na. Ko akwai ta a nan gurin? Mu tari yanzu mu koma ta ta munna marka barka ta samu 100%, akwai ta? Dole rayuwa akwai inda za a samu naƙasu, akwai inda za a samu tawaya. Da kaza nake so ba kaza ba, kaza nake kwaɗayi kuma sai gashi kaza a kawo. To dole a cikin rayuwa sai an samu tanazulat, ma'ana sai an samu haƙura da wasu abubuwa waɗanda zukata suke so. Wani lokacin ma wallahi suna cikin wajibai, amma idan ta kakare to sai a yi haƙuri da su. Kar ki zamanto kawai kamar lauya a kotu. Mun san lauya a kotu yadda yake, ko ba hakkin da nake so in kwato sai na kare ɓangaren da nake so in kare ko ta halin kaka. To in kika zama haka a gidan aure akwai matsala. Dole wani abun za a yi haƙuri, za a yi kawaici, za a jure, musamman a cikin irin yanayi na yau da gobe ɗin nan da ake ciki. Wasu abubuwan in sun kakare, kar ki zamo mai abin da ba a iya maganinsa, ba a iya canja shi, sai dai a koyi yadda za a rayu da shi, sai dai a koyi yadda za a rayu da shi. Akwai ɗabi'un da labudda yanda suke ɗin nan haka suke, baki isa ki canja su akan mutum ba. To za ki ta faɗa da shi ne kullum akan su? Ba zai yiwu ba. Kamar yadda ke ma a ɓangaren ki akwai abubuwan da haƙuri ake yi da ke. Zai yi magana ɗaya, biyu, uku, kuma ke kin san baya so, kuma sai kin yi. To ke ma me yake yi da ke? Haƙuri yake yi da ke. Yana son ya ga komai a gurinsa, komai a can a can, komai kaza, bai samu ba. Yau in an yi alhamdulillah zai ji daɗi, gobe in ba a yi ba sai ya haƙuri ya kau da kai. Da haka dai abin da nake so in ce shine dole sai an samu tanazulat a wasu lokaci a cikin zamantakewar aure, domin ba abin da yake tafiya 100% yadda ɗan adam yake so. Dole a samu tawaya ta wani ɓangaren. Inda aka samu cikakke a gode wa Allah, inda aka samu tawaya kuma a dai a rarrafa a wuce wurin. Abu na gaba shine rayuwar aure ba a santa da munafunci. Gaskiya da gaskiya ita take sawa rayuwar aure ta yi daɗi. In ji kumbiya kumbiya, mai ɓoyo, mai sauya magana, mai munafunci, mai kaza, mai kaza, duk wani abu na rashin gaskiya ke sai kin sa shi a cikin mu'amalarki da mijinki, to ba za ki daɗe ana yi da ke ba. Ko da kin ga kin na ce ba za ki daɗe ana yi da ke ba, wai ina nufin cewa rayuwar auren za ta ƙare ba. A'a, abin da kike so ki cimma da wannan matsayin da kike da shi, yau da gobe dole zai ragu. Domin da Hausa sun ce wai rana ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Duk kuma ran da aka gane rashin gaskiyarki, aka gane munafuncinki a cikin zamantakewa, to wallahi mutuncinki sai ya ragu. Ita kuma mace ran da duk mutuncinta ya fara tabuwa a gurin miji, to ta samu matsala. Kullum ƙoƙari zaki ki gina image mai kyau aka har zuciyarta kenan. Macen da bata san mugunta ba, bata san ha'inci ba, to haka ake so mace ta zamo a cikin mu'amala ta zamantakewa ta da miji. In miji ya fahimce ki akan wannan, to sai ki ga wata rana shi zai zama miki lauya ma a wasu wuraren da ba nan. Shi zai dinga baki kariya. Wani abin an tuhume ki da shi sai ce ba haka ba ne ba, saboda ga abin da ya sani akan ki na alkhairi, saboda ya san ke baki iya kumbiya kumbiya ba, ya san ke baki iya juya magana ba, baki iya ƙarya ba, baki iya ha'inci ba, ya san kina da kyakkyawar zuciya. Tun a farkon zamantakewa ta aure ta yi ƙoƙari ta gina wa kanta Wani hoto wanda yake na gaskiya, wanda yake garai-garai tarwai a cikin zuciyar mijinta, sai ya zamanto yau da gobe ko da wasu abubuwa za su faɗo waɗanda ba a shirya musu ba, kuma suna nan, dole ƙalubalen fansa irin yadda mazaje suke yi a filin daga. Faɗan yara ne ke da miji, kun yi faɗa, an samu saɓani, an sami shi kenan ya wuce. Kar ki bari saɓanin ma ya ku da gagarumin matsala. Shikenan, wannan tuntuɓe ne na tafiya, dama koyaushe zai iya faruwa, ya wuce kuma a ci gaba da rayuwa. Amma mata masu riƙo ɗin nan, masu barin saɓani ya yi tsayi tsakaninsa da mazaje, masu mita, masu kaza, masu kaza, to yawanci sukan fice da mutane ba. So tari mutane sukan yi gaddama gurin amsa laifinsu saboda wata ɗabi'a da watakila suke da ita a cikin zukatansu na ganin cewa ni ba za a kai ni ƙasa ba, ni ba zan anshi laifina ba, ni kaza, wanda wannan ba ɗabi'a ba a gabaki ɗaya zamantakewa. Duk wanda kika ga an bashi wannan muhimmancin a addinance, kin san cewa lallai haƙƙinsa mai girma ne, kuma kin san cewa lallai a yanayi na zamantakewa ta rayuwa da aka ce zo mu zauna zo mu saba, wata rana dole zaki saba din. Idan kin yi ba daidai ba, ki anshi laifinki, ki nemi gafara. A zuciyar shi cewa shi ya lassa, ma'ana a mazantakarsa da Allah maɗaukakin sarki ya basa, zai ji cewa yana da naƙasu, domin tun da Allah ya halicce shi ɗin nan ya ɗaukaka shi akan mace, to har kullum a mu'amala da magana da yau da gobe ana so a mace ta nuna a aikace cewa ita ce a ƙasa ɗin nan, ba ita ce a sama ba. Kuma yana da to kuma shi daga ɓangarensa, duk sanda ya zamanto an samu kuskurewa akan wasu abubuwa, to ki yi haƙuri, ki ɗauki abubuwan da za a iya shanye su a daidai wannan lokacin, abubuwan da za a jure su ki jura. Domin dai kamar yadda na faɗa ɗazun, ba za a samu komai 100% ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada abubuwan da ba na daɗi din ba ko ba na daidai ba, to a yi haƙuri a jure musu, a kalli ɓangaren alkhairin da ya zamanto shine mafi rinjaye, to sai a zauna lafiya. Cikin abubuwa waɗanda suke su ma shawarwari da malamai suke bayarwa a cikin zamantakewa ta rayuwar aure wanda suke ƙara ƙarfafa ta, su sanya cewa a samu fahimtar juna a tsakanin ma'aurata da ƙallala, ma'ana taƙaita matsaloli idan sun faru, shine lokacin da ɗaya ya yi sama ran shi ya ɓaci, to ɗaya ya yi me? Ya yi ƙasa. Musamman ke mace, sanda duk miji ransa ya ɓaci, fa yana ta faɗa, yana ta faɗa, to karki ce ke ma za ki ɗaga harshenki. In ya ɗaga kin ɗaga, ba za a samu abin da ake so ba. Dole za a samu damuwa ta yawa, zafi da zafi ba sa bada abin da ake so. Da haka mace ya zamanto sanda ta fahimci mijinta yana cikin ɓacin rai akan wani abu wanda yake da alaƙa da ita ko yake da alaƙa ma da waninta ne, ransa yake a ɓace, wanda irin mazan nan da kawai in sun faso fushin waje to akan ki za su zo su sauke, to ki bi a sannu sannu, saboda kar ki bari matsalar waje ta zama matsalar cikin gidanki. Ya zamanto ke a cikin wannan ɓacin rai tattalin ya gama amayar da abin da yake ransa kike yi, ba cewa ke kina so sai kin rama kalmomin da suke fitowa bane ba daga cikin bakinsa. So tari akan samu wasu matan suna ɗauka cewa faɗi in faɗa tsakanin da miji, ya faɗa ya faɗa, ke ma ki faɗa, wai shine zai sa a fahimce ki. Ba wannan bane ba. Wani sai ya gama faɗansa, ya gama, ya gama, ya gama tukunna, sai ki zo ki bayani sai ya fahimce ki. Wani yana cikin faɗan ya tsani ki mai shiru. To amma dai ba a so ki mai da maganar shirin da maganar da zaki ya zamanto lallashi ce. Ka yi haƙuri, za a gyara. Eh, haka ne, insha Allahu zan gyara, wallahi ban san cewa zai bata maka rai ba, ka yi haƙuri. Ko da kuwa abin da kika yi din ba laifin ki bane, ta iya yiwa daga baya za a samu gabar da zaki amma yadda abin da yake a cikin ranki ki fahimtar da shi kuma a fahimta. Amma nan lokacin da yake cikin zafi da bacin rai, so tari ba a fiye samun fahimtar juna a tsakanin waɗanda aka samu saɓani a tsakaninsu ba ma, ballantana kuma abin da yake na zamantakewa ta aure. Cikin shawarwari ya zamanto akwai girmamawa ta mataki na ƙoli tsakaninki da mijinki. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsu: a rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji Allah ya sa shi shine jagora, shine mai ɗaukar ragamar rayuwar mace. To cikin abin da mace za ta yi mishi ya samu wannan cikakkiyar jin cewa yana da iko ɗin shine mace ta zamanto tana girmama shi, tana mutunta shi. Muna wata irin rayuwa yanzu mai wahalar gaske.
Zamananci da baƙin al'adu waɗanda suke na galibi Turawan Yamma sun shigo cikin zamantakewanmu, suna naso a cikinta, ya sa da dama daga cikin yaran mata gani suke yi mazaje kamar abokanansu ne. Eh, abokin rayuwarki ne, abokin neman aljanna, amma kuma yana da kima, yana da daraja. Lokacin raha da hira da ɗebe kewa da waye da wasa a yi, amma lokacin da kuma yake na a bawa mutum girmansa da mutuncinsa da darajarsa a yi. Kuma wannan ƙarara yake a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Da na Aisha radiyallahu anha ta ba da labarin yadda suke tsere ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan bai sa ta raina sa ba. Dubi nisa da ratan shekaru tsakaninta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi girman matsayi da ɗaukakar sha'ani da ɗaukakar daraja tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mijinta ne, su kwana tare, su tashi tare, a yi raha, a yi hira, a yi wasa, a ɗebe wa juna kewa, amma kuma ana ganin kima da daraja da mutunci na miji ɗin. Wannan yana daga cikin abubuwan da dama da yake kubcewa mata a cikin rayuwar mu ta yanzu. Kuma wannan yana daga cikin sirrin da ni har yanzu nake da yadda akan cewa yana daga cikin abin da ya sa rayuwar auren iyaye da kakanninmu ta fita mu ƙarko. Duk inda aka ce wannan miji ne a gurin dattijai, in kika kalla daidai da magana idan za a yi mawa miji, sai kin gane wannan miji ake mawa magana. Kuma dai ba wai auren ba ne ba a yi, ba zaman ba ne ba ba a yi, ba komi da kike ganin ki yake tsakaninki da mijinki shi ma haka yake tsakaninta da nata mijin, amma tana girmama shi, tana mutunta shi. In gida ya shigo yana magana, kai a ƙasa ake amsa mishi cikin dattako da girmamawa. Shi sa sai suka zauna lafiya, saboda sun ba ma wa mazajen su hakkin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ko ya farlanta musu. Da haka in kina so ki samu matsayi a gurin miji, ki samu fahimtar juna tsakaninki da mijinki, ki samu ɗaukakar sha'ani a gurin miji, to wallahi ki girmama shi. Namiji yana so a bashi girma. Ki mutunta shi, ki darajta shi, duk wani abu da yake da alaka da shi ya zamanto mai muhimmanci ne, mai daraja ne a gurinki. Wannan abun mutum ne ko jama'at ne ko ma menene shi. Shi sa zaka ga a da iyayenmu kwanuka ma namiji ware su ake yi, cokali namiji ware shi ake yi, duk da babu wadata irin ta yanzu. Aka ga langace tuwo da miya ko da tire din da ake dora su da menene kofi ɗin nan na silba da ake zuba ruwa ɗin nan, amma wannan an san nashi ne, ba kuma wanda za a yi wa amfani da shi sai shi, saboda me? Girmama sa. Ko yaro ƙarami ya taho ya san wannan kayan baba ne, abin sallarsa nasa ne, butarsa tasa ce, gurin zamansa idan ya data bar mashi da za a shimfiɗa mai nashi ne, daidai da ɗakin ya mahaifi yara ba sa wargi a gefen ɗakin, sun san cewa ɗakin baba ne. Shi sa sai ake samu kwanciyar hankali a cikin wannan rayuwar, domin an yadda shine jagora, shine mai cewa ga yanda za a cikin wannan gidan, da ita da 'ya'yan gaba ɗaya ban sa suke. Amma yanzu fa plate ɗin da zaki zuba wa ƙawarki in ta zuwa abinci, shi zaki zuba ma wa miji abincin. An gama, ku ga fa da iyayenmu in aka gama abinci ba a fara wa ake fara zuba wa abinci? Mai gida. Amma yanzu ta zuba ta zuba ko ta yi masu muhimmanci ne a cikin zamantakewa ta aure. Lallai yana da kyau a yi ƙoƙari a kula da su. Abu na gaba, rayuwar aure lallai tana buƙatar sirri, irin abin da aka sa a gaba ba. Dole dama mutum zai samu abokin maganarsa. Wala budda min shakwa ila dhi muru'atin yuwasika aw yuslika aw yatawajja'u. Dole ne mutum ya samu wanda zai yi tattauna da shi, amma waye mai tattauna wani ko wanda za a tattauna da shi? Dhi muru'a, dole ya zama mutum ne mai mutunci, mutum ne mai hankali, mutum ne da ya san ta kamata, mutum ne da ya san girman amana, zai kare miki sirrin wannan abin da kika gaya mishi, mutum ne da yake da fahimta ta rayuwa, mutum ne wanda yake da fahimta da addini, yanda duk yanda rai ya ɓaci ba zai kauce wa koyarwa ta addini gurin ɗora ki akan ga shawarar da zaki nemi mafita ba. Dan adam yana buƙatar dole wanda zai kai wa kuka lokacin da ya shiga wasu matsaloli na yau da gobe domin ya tattauna da shi, saboda ɗayan haka, ko dai ya ɗebe mai kewa, ko ya baka shawarar da za a je a samu mafita a ciki, ko kuma ya nuna maka ma cewa ya ji babu daɗin yanayin da kake ciki, sai ka samu sassauci. To da haka dai abin da nake so in ce shine rayuwar aure lallai tana buƙatar sirri a cikinta, tana buƙatar a bata kariya, a bata katanga na abin da ya shafi fitar da abin da yake cikin zamantakewa ta aure, ta yanda an san wanda za a gayawa.
Wannan wanda za a gaya wa ɗin ya cancanta a gaya mishi ta dukkanin fuskokin sharaɗai da ya kamata a ce wanda za a nemi shawara a gurinsa ya cika su. Sannan abubuwa kuma ƙananu na yau da gobe da ba su kai a ce an fitar da su ba, to a yi haƙuri a jure su, a haɗiye su. Kuma wannan sirri ɗin, kar mu ɗauka kaɗai ana magana akan ɓangaren ɓacin rai ne, har ɓangaren farin ciki rayuwar aure tana buƙatar sirri. Domin so tari wani lokaci bayyana farin ciki ɗin da ake ciki da kwanciyar hankali da kaza, idan ya zamanto za'id, ma'ana ya yawaita, to kuma sai ki kunna wutar hassada da ƙyashi a cikin zukatan waɗanda kike tare da su, sai ya zamanto ke da kanki kin iza wutar da za a illata ki. Kun ga babu amfani. Don haka a yi ƙoƙari gwargwadon hali a ba ma wa rayuwar aure sirri yadda ya kamata a ce an bata. Mace ta ƙwarai wadda ta san kanta ba ta zamantowa mai mita a cikin zamantakewa ta aure. In an mata ba daidai ba, kullum ke kenan, ba a mun ba, an kuskure min, an mun kaza, an mun kaza, an mun kaza. Yau da gobe dole miji zai kosa da ke, dole zai gaji da ke. Ba wanda yake son yawaita mita. Eh, tabbas mun sani ko ke akan an mun ba daidai ba abubuwa ne, ko in ce ɓangarori ne ko nau'i ne guda biyu. Nau'i na farko wanda ba za a wadatu daga shi ba, ma'ana in kika ce wa mutum kwata-kwata kar ya complain, kar ya taɓa cewa an mai ba daidai ba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Akwai ma yar mitar da, ko in ce ɗan koken da wani lokaci sinadari ne ma a cikin zamantakewa. E, in na ce sinadari, a an yi dan miki ba daidai ba, za ki gaya wa miji da ɗan shagwaba da ɗan nuna ɓacin rai, a biyo ki a ɗan lallaɓa ki, ki ji daɗi, hankalin ki, ranki ya kwanta, abin da mace take so. Wannan babu laifi in kin yi shi, amma kar ki yawaita. Yawaitawar ita ce ba a so, ko kuma ki yi shi a uslubin da yake nuna cewa ke ranki a ɓace ke an matsanta miki, ke kaza, har mutum ya riƙa fahimtar cewa kamar ba yi da wani alkhairi a kanki sai wannan kuskurewar da ya miki. Kullum kayi min, kayi min, kayi min, kayi min, to tana cikin abin da yake kawo matsala a cikin zamantakewar aure. Shi yasa mata masu kawaici suke samun kima da daraja a gurin miji. Mata masu ɗauke kai, masu dattako da ba komai ne in an yi suke yin magana ba, yake zamantowa suna samun matsayi na musamman a gurin miji, ta yadda duk ran da ta ɗaga baki ta yi magana, to sai ki ga sai an nutsu, saboda ba a saba ji tana yin complain ba. Ma in kin fiye yi, kin fiye yi, kin fiye yi, tun ana baki haƙuri har mutum ma zai zo ya ƙyale ke ce wannan kullum wance sai mita. Wanda yake da yawan mita, ko yana da gaskiya, wani lokaci gaskiyarsa ba ta fitowa saboda an saba jin yana yawan yin complain. Da haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Cikin abin da yake zamantowa mace ɗabi'a ta gari ko halayya ta gari a cikin zamantakewarta da mijinta, akwai kula da abin da ya shafi ɓangaren dangin miji. Muna da damuwa a wannan ɓangare ɗin sosai, ma'ana wata irin alaƙa ce wadda take hassasa, ma'ana mai saurin nan da nan abu ya yi tasiri a kanta. Alaƙa ce wadda take very sensitive. So abin da ya kamata mace ta yi a wannan alaƙar shine, na farko dai ki wanke zuciyarki da kowa a cikin dangin miji ya ya zamanto ke mu'amalance su da mummuna jaya wani ɓangare. In kun sa shi a tsakiya, ke kin bugo naki, su sun bugo nasu, ya rasa inda zai sa kanshi, ku hana mishi sukuni, ku hana mishi. To wani a wannan yana iya ƙoƙari ya hazin, mana ya tsaya a tsaka tsakiyar nan, lallai nan da ya kwantar da tarzoma, can ma ya kwantar dai, a ci gaba da lallabawa a haka. Amma inda matsalar take shine idan ya zamanto zai karkata wani ɓangaren ya bar wani ɓangaren, kuma kowanne idan ya karkata din ba haka ake so ba. Ya fifita ki akan yan uwansa, ba a san haka. To akwai wata ka'ida da Allah madaukakin sarki ya bamu ma: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ki yi ƙoƙari sai ki zauna ki yi mawa kanki hisabi, me kike yi na daidai, me kike yi na ba daidai ba a cikin mu'amalarki da shi, gabanin nan a cikin mu'amalarki da haƙoƙi da Allah maɗaukakin sarki ya farlanta miki nasa. Ko ke kullum kin hau tudun ƙememe, ke so kike ke komai sai an miki daidai, amma ke ba za ki daidai ba, to lallai a nan gurin ba za ki samu abin da ake so a samu na nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zamantakewa ta aure ba. Namiji a bisa ɗabi'arsa yana so a kiyaye masa waɗannan abubuwa kamar haka. Kar ya zamanto kin samu gazawa, gazawar da za ta fito fili har a kalle ta a matsayin tawaya a wannan ɓangare. Na farko, namiji yana buƙatar mace a matsayin da take a ƙarƙashinsa yake aurenta, ya zamanto tana ba da kulawa akan abin da ya shafi hakkin shi da yake nashi a kanta na mu'amala ta auratayya.
Lallai ki iya bakin ƙoƙarin ki ta kowace fuska ki ga kin yi gwargwadon abin da zaki iya yi na sauke wannan haƙƙi din, cikin abin da yake inganta wannan mu'amala ne, cikin abin da yake ƙawata ta ne, cikin abin da yake sauke haƙƙi ne. Gwargwadon hali ki iya bakin ƙoƙarin ki. Abu na biyu, namiji duk inda yake kuma kowane irin tawaya yake da ita, kowace irin nakasa yake da ita, kowane irin koma bayan namiji yake da shi, baya son raini a cikin zamantakewarsa da mata. Daga cikin alamun raini shine ya zamanto in zaki mai magana kina ɗaga mai murya, kina mai faɗa faɗa, kina mai tsawa tsawa, kina mai hantara hantara. Wannan yana zamantowa a gurin namiji kaskanci ne da wulakanci, kuma ko bai nuna miki ba zai ji wannan a cikin zuciyarsa, kuma yana da hanyar da zai iya fassara ɓacin ransa daban-daban wanda ke kuma ba za ta yi miki daɗi ba idan ya fassara miki wannan ɓacin. Da haka ki yi ƙoƙari ki kauce wannan ɗabi'a. Ɗabi'a ta ke kana tsammanin cewa ya yi maka shi, kar ki zamanto kullum ke kamar alƙali a gurin mijinki, kullum so kike sai kin yanke mai hukunci. Kullum da yayi kaza, to ina ga kaza yake nufi, kaza ya sa ya min kaza, ai kaza ne dalilin kaza. In babu kyakkyawan zato ba za a zauna a cikin rayuwar aure da daɗi ba. Ko da wasu abubuwa sun gifta marasa daɗi, ƙoƙari ake a yi zaton alkhairi a rinjayar da shi sama da zato wanda yake mummuna. Mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk irin yadda matsala ta girmama tsakaninsa da a tsakanin lokacin da al'amarin da ya faru da Nana Aisha ya gifta na irin wannan al'amari da aka zarge ta da shi, amma manzo Allah ya kyautata wa Nana Aisha zato. Kawai ya dai shiga halin na ya rasa menene abin da zai yakkane a kansa 100%, amma ya kyautata mata zato. To wannan abun shi ake so a cikin zamantakewa, sai a samu abin da ake so a samu a cikin mu'amala. Amma in zaki munata mai zato, ya fita ya daɗe, wuri kaza ya tafi, na kira tun ɗazu nan ba busy, nan ba busy, waya yake yi da wata, na yau bai siyo mana kaza ba, ya ɓoye. Kullun ke kenan judgment tsakaninki da mijinki. To wallahi ke ma ba za ki ji daɗin rayuwar ba, ballantana kuma ya zamanto shi ya samu abin da yake so. Ki wadatu da irin rayuwar da Allah madaukakin sarki ya ajiye ki a ciki. Kar ki zamanto kullum mai ƙoƙarin rayuwarki da ta wata. Kullum kina kallo wance ƙawata, wance ita mijinta yana sai mata kaza, ita mijinta yana mata kaza, ita mijinta yana bata kaza, ni mijina kaza. To ba za ki ji daɗin rayuwarki ba. Ki samu ƙana'a a cikin yanayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye ki a ciki, sai ki samu kwanciyar hankali. Amma idan kika zamanto kullum ke mele, zamanto mun kasa jin daɗin abin da Allah ya ba mu, bayan wasu a yanayin da suke ciki sun fi dubunnai samun abin da yake na kwanciyar hankali a cikin zamantakewa ta aure. Da haka abin da dai nake so in ce shine ki yi ƙoƙarin zamantakewa ki ta aure ya zamanto kin samu ƙana'a a cikin ta, ma'ana kin yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya azurta ki da shi na alkhairi. Abu na ƙarshe da wanda yana da alaƙa ɗin nan dai da na farko, cewa lallai ki kyautata alaƙar ki tsakaninki da ki samu dare akwai addu'a da aka ce ki yi ta domin ki samu nutsuwa. Rayuwar yanzu tana buƙatar ɗan adam ya tanadar wa kansa wasu sinadarai da za su bashi nutsuwa, saboda irin rudani da ake ciki da dalilai da suke haifar ya sanya fahimtar juna da girmama juna da mutunta juna a tsakaninsu. Allah ya ba su ikon mu'amalantar juna bisa doro na tsoron Allah maɗaukakin sarki.